Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon platform wanda za ka iya samun kuɗi a cikinsa ba tare da kuma sai ka saka naka kuɗin ba. Cikin sauƙi za ka iya samun kuɗi, sannan kuma in kana so za ka saka kuɗinka domin ka samu kuɗi masu yawa, amma ko da a ce ba ka sa kuɗinka ba ma za ka samu kuɗi da wannan application, da wannan platform ɗin. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Yauwa, da fari dai za ka fara shiga description na bidiyon nan ne, za ka ga inda na ajiye link. Kai tsaye zan rubuta ga link ɗin. Kana shigowa zai kawo ka wannan fiskan. Bayan ya kawo ka daga can ƙasa, za ka kalli inda aka rubuta "download for Android", akwai kuma inda aka rubuta "go to register". So kai tsaye sai ka danna akan "go to register" kamar haka. Kana dannawa zai kai ka gurin da za ka yi register kenan kai tsaye. Ok, so bayan ya kawo ka wannan gurin, daga can sama za ka rubuta number wayarka, nan kuma sai ka zo ka danna nan inda aka rubuta send ɗin nan, za su turo maka da OTP. Bayan sun turo da OTP ɗin, sai ka zo ka saka wannan OTP ɗin a daidai wannan gurin. So bayan ka saka wannan OTP ɗin, sai kuma ka saka password naka a nan guda shida. Bayan ka saka daga guda shida dai zuwa abin da ya yi sama, bayan ka saka sai ka rubuta, sai ka danna inda aka rubuta sign up kai tsaye. Ok, so yanzu bari na saka number. Ok, so bayan ka danna sign up zai wuce da kai kai tsaye kamar haka. So bayan ya shigo da kai cikin wannan website ɗin, wannan shine website ɗin. Kamar yadda kuke gani, suna da tsarin samun kuɗi har kala guda biyu. Akwai tsarin saka kuɗi, akwai kuma tsarin referral program. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ka iya saka kuɗi a cikin website ɗin nan, sannan kuma za ka iya samun kuɗi ba tare da sai ka saka kuɗi ba. So za mu fara bayanin yadda za ka samu kuɗi ba tare da sai ka saka kuɗi ba. Ok, so kai tsaye yadda za a yi ka samu kuɗi ba tare da sai ka saka kuɗi ba a cikin wannan website ɗin, za ka zo nan ne inda aka rubuta me ɗin nan. Kana zuwa kan inda aka rubuta me kamar haka, zai buɗe maka wannan gurin. Bayan ya buɗe maka wannan gurin, za ka kalli cewar sun baka ₦200, gashi nan daga can sama za ku ga ₦200. So kai tsaye wannan ₦200n za ka iya cire ta idan ta kai matakin cirewa. So abu na farko da za ka fara yi shine don ka samu kuɗi ba tare da ka saka kuɗinka ba, za ka zo wannan gurin ne ka copy wannan invitation link ɗin nan, gashi nan, wannan shine invite link ɗinka. Duk wanda ka tura wannan invite link ɗin za su baka ₦50 kamar yadda kuke gani, ba tare da sai ya saka kuɗi ba. Kai tsaye za su baka wannan kuɗin ₦50 ɗin. So idan dai ka tura wa mutane da yawa, za su na baka kuɗi sosai sosai. Idan kuma har ka tura wa mutum link ɗinka har ya kai mutum guda takwas, ka tura musu link ɗinka dukkansu suka yi register amma ba su sa ko naira ba, za su turo maka da 300. Idan suka tura ma 300, zai haɗu da wancan 200 da suka baka, zai dawo 500. To za ka iya withdraw ɗin 500 ɗinka, saboda minimum withdraw shine ₦500. Sannan misali idan ka tura wa mutum da yawa link ɗinka, a cikin mutanen da ka turawa sai suka yi deposit ɗin kuɗin da ya kai 20,000, za su baka ₦1,000. Idan kuma cikin mutanen da ka tura wa link ɗinka suka yi deposit ya kai ₦80,000, so za su baka ₦4,000 kai tsaye. Gashi nan dai tsarin, kana gangarawa kana ƙara tafiya, kana ƙara ganin abun da za su baka. Hanya na farko kenan da za ka samu kuɗi ba tare da sai ka saka kuɗinka ba. Ok, so sai kuma mu koma hanyar da za ka je ka saka kuɗi domin su baka kuɗi. So wannan hanyar kuma ita ce hanyar da za ka yi recharging na account ɗinka. Yadda za ka yi recharging na account ɗinka kuma shine za ka zo nan inda aka rubuta recharge ɗin nan, kana dannawa akan recharge kamar haka, zai buɗe maka wannan fiskan. So kai tsaye za ka zaɓi minimum ɗin abun da kake so ka yi recharging. Sannan kuma recharging nasu gaskiya very low ne sosai, saboda za ka iya recharging na ₦500, za ka iya 1,000, 5,000, 10,000, 50,000, har abun da ya kai 100,000 za ka iya recharging.
Sannan kuma idan a cikin misali kana son ka yi recharging na 2,000 ko 3,000, kaga ba su rubuta a cikin jerin wa'innan recharging ɗin da suka rubuta ba. Idan kana son ka yi recharging ɗin da babu shi a nan, kai tsaye za ka danna nan ne domin ka rubuta amount ɗin da kake so ka yi recharging kamar haka. Kana zuwa za ka iya rubuta ko 3,000 ko kuma nawa kake so ka yi recharging gaba ɗaya dai za ka gani. Kai tsaye idan ka yi recharging na 3,000, kamar yadda kake gani, reward ɗinka shine 150. Misali idan kuma ka ce bari mu ga 5,000, 5,000 kuma 250 ne. Duk da yanda ka yi recharging, za su dinga nuna maka abun da za ka iya samu a kowane rana. Wannan abu na biyu kenan da za ka iya samun kuɗi ba tare ta hanyar deposit ɗin kuɗi. So kai tsaye bayan ka saka kuɗi ko kuma baka saka kuɗi ba, sai dai ka kai matakin da za ka iya cire kuɗinka, kai tsaye za ka zo nan ne. Ok, bayan ka zo filin withdraw kamar haka, daga nan za ka kalli inda suka rubuta maka "Please click to add your card", nan ɗin nan kenan, sai ka danna a kai kamar haka. Kana dannawa za su nuna maka "Add new card", sai ka danna akan add new card. Daga nan sai ka zo ka zaɓi bankinka. Misali bari na zaɓo banki na daga nan gurin. Zaɓo banki na kamar haka, gashi nan, sai kuma na rubuta account number na a nan. So 0143723393. Ok, wannan shine account number na. Sai kuma ka rubuta sunan account ɗin naka nan inda suka rubuta real name ɗin nan. So bari na rubuta. Ok, Usman Muhammad. Bayan ka saka, sai ka ƙara dubawa dai ka tabbatar ka saka information ɗin daidai. Bayan ka tabbatar ka saka information ɗin daidai, sai ka danna nan inda aka rubuta confirm ɗin nan. Ok, so kana dannawa daga can sama za ka kalli cewa gashi nan account ɗinka ya hau. Daga nan za ka ga nan account ɗinka ya hau, ga account number ka, ga kuma bankinka. So kai sai ka koma baya. So daga nan duk sanda ka zo za ka cire kuɗi, kai tsaye za ka rubuta amount ɗin da kake so ka cire ne daga nan, "Please enter amount" ɗin nan, to sai ka rubuta amount ɗin da za ka cire. Sannan kuma minimum withdraw, daga nan in kuka lura za ku ga sun ce ₦500 minimum withdraw wanda za ka iya cirewa kenan. Ok, wannan shine cikakken bayani akan wannan sabon platform ɗin. Da fatan kun fahimci abin da muka koyar, sannan kuma da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mun subscribing domin ci gaba da samun sababbin bidiyoyi irin waɗannan a kowane irin lokaci da zarar na ɗora. Sannan kuma ka yi sharing na wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana, sannan kuma domin kai ma ka samu referral. Ok, so na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.